Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu kuma da sake kasancewa a cikin wannan shiri na ɗaurin ɓoye. Shiri ne da muka ce mukan tsuguna mu yi kwance-kwance na abubuwan da aka yi sa ɓoye domin an da al'ummar Najeriya. Suna Muzammil Ibrahim Yakasai, kuma a cikin shirin alhamdulillah muna tare da Dr. Abdulsalam Muhammad Kani, babban malami a kwalejin Sa'adatu Rimi kuma babban darakta ta cibiyar nan ta FIDAC. Dr. mune maka barka da zuwa.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Sai kuma Honorable Amanullahi Ahmad Muhammad, mai fashin baki akan al'amuran da suka shafi ƙasa. Honorable, mune maka barka da zuwa.
Masu saurari, assalamu alaikum. Muzammil, assalamu alaikum.
Ya damuna?
To alhamdulillah, Allah ya ba mu mai albarka.
Tun jiya an sha ruwa.
Eh, an sha, Allah ya sa mana mai albarka.
Alhamdulillah, Allah ba mu mai albarka.
Amin, Allah ya ba mu mai albarka.
Dokta, ya wannan yanayi?
To, alhamdulillah, ga munan an sha ruwan sama. Allah ya ba mu damuna mai albarka kamar yadda Honorable ya ambata.
To alhamdulillah, cikin wato alhini da nuna damuwa da kadaituwa muke yin jaje ga rasuwar tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, wanda makon da ya gabata bayan mun gama shirin ne mun gama haɗa shi muka samu labarin rasuwarsa, wanda ba za mu iya sake dawowa ba. Allah ya ji kansa, Allah ya yafe masa kurakuransa. Honorable, ya kamata a madadin al'umma ya yi ta'aziyya.
To Ubangiji Allah ya gafarta mashi, Ubangiji Allah ya yafe mashi baki ɗaya. Za ka ga kusan kullun yau ilalla arewacin ƙasar tana da zama dai a Mareniya. Za ga Alhaji Aminu ya tafi, za ga gashi kuma yanzu Muhammadu Buhari, za ga yanzu watan dattijawa kalilan ne suka rage mana, sai su Alhaji Tanko Yakasai, su sarkin fada watan Malam Ado Kurawa. In ka faɗaɗa kuma yanzu in ga zo ƙasa ƙasa sai su General Gowon, su General Babangida, su General Abdulsalam, wanda su ba kaga duk ƙarfi kusan ya ƙare. To Ubangiji ya azurta arewa da shugabanni na gari, su kuma Allah kai rahama makwantan su baki ɗaya, Allah ya ji mahaifanmu.
Amin. Dokta, kafin mu shiga shirin kai tsaye, saƙon ta'aziyya.
Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa, Allah ya gafarta masa kurakuransa, su kuma iyalansa da al'ummar Najeriya gabaki ɗaya. Allah ya ba mu haƙurin wannan rashin da muka yi. Mu ma in tamu ta zo, Allah ya sa mu cika da kalimati shahada, kuma Allah ya sa ranar mu ta ƙarshe zamanto ita ce rana mafi farin ciki a tare da mu.
To amin ya Allah. A wannan ta sa wannan makon shirin ɗaurin ɓoye zai mai da kai ne kacokan akan rayuwar shugaba Muhammadu Buhari, musamman ma gwamnatinsa ta shekara 8 da yi, da kuma abubuwan da suka faru bayan rasuwarsa da lokacin jiya, lokacin da yake kwance asibiti, ba sauran batutuwa. Dokta, ana ta surutai bayan rasuwar Muhammadu Buhari shugaban ƙasa da ya rasu. Mutane suna ganin kamar suna cikin damuwa da baƙin ciki a lokacin gwamnatinsa, ba su ji daɗi ba. Sai aka samu abin da Bature kan ce wai mixed reaction, wato tunani guda biyu, wannan ya ce wannan, wannan ya ce wannan. A gefe guda kuma ana ta hararo irin ayyukan da wasu suna cewa ya samu damammaki ba a yi amfani da damar ba da dai batutuwa. Ta ina za mu kamo wannan batu?
Ni ma Malam Muzammil ta taka ɗin tunda ka yi amfani da kalmar turanci ko? To ni ma ɗin mixed reaction ɗin zan wannan ɗin ka. Ka san da Bahaushe yake cewa daɗi na da gobe saurin zuwa. Kuma hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam mun sha faɗarsa a nan wajen cewa alkayyisu man dana nafsahu wa amila lima ba'adal mauti.
Na'am.
Shi cikakken aƙilin mutum wayayye wanda yake ɗan birni wanda ya fuskanci rayuwa, to shine wanda yake wa kansa da kansa hisabi.
Na'am.
Kuma kake aikata wani abu da bayan mutuwarka kake son a tuna da kai. Saboda haka ni a wannan shirin ina son zan mai da hankali kacokan akan abubuwa guda biyu.
Na'am.
Abu na farko da nake son na kalla shine mu tunasar da mutanen Najeriya wasu daga cikin alkhairai maybe da kyawawan ɗabi'u na marigayi tsohon shugaban ƙasa. A ɓangare kuma na biyu, mu yi bita akan matsaloli da aka samu a shekaru 8 ɗin da a matsayinsa na zaɓaɓɓen shugaban ƙasa. Hikimar yin wannan bitar, wala Allah waɗannan shugabannin su izinanti ita dama mutuwa ai wa'azi ce.
Na'am.
To a nan wajen Malam Muzammil, kamar yadda ka sani ni kullum ko ba a yi daidai ba sai na laluba na nemo daidai ɗin. Dan ya zamanto kada mutane su ɗauka ɗaurin ɓoye. Kuma in ka kalla ko honorable da duk sauran abokanan shirinmu, duk sanda muka zauna a nan ta abin da kuke faɗa muna yin balance.
Na'am.
To ni nan abin da nake son na buɗe da shi, shekara nawa yana mulkin Najeriya? Shekara 8.
Shekara 8 Honorable.
Banda wancan na soja, wancan shekara 2 ne, 1983 da 85. Magana muke a matsayinsa na zababben shugaban Najeriya. Kaga kowa zai ce maka shekara 8. To ni honorable ana ƙaramin tunanin.
Na'am.
Sai na ce mu tuna duniya gaba ɗaya an yi abin da ake cewa COVID-19, an yi kimanin watanni 21. Kusan duk tattalin arzikin duniya gaba ɗaya ya samu koma baya, an samu tsaiko iri-iri daban-daban. Da a ce za ka ce to mi mai adalci mu cire mai watanni 21 nan, ina ba da misali ne. In ka cire mai watanni 21 za ka iya cewa oke, to idan haka ne mu kaddara cewa shekara 6 yayi da watanni 4 ko abu mai kama da haka, ɗaya kenan. Kakka manta sanda yake shugabantar Najeriya ya yi wata rashin lafiya mai tsayi, kuma kafin rashin lafiya mai tsayi lokuta daban-daban ya riƙa fita neman magani kafin ya wannan doguwar kwanciya. In ka bincika za ga tsohon shugaban ƙasar Najeriya ya yi kwana 225 baya Najeriya daga 2016 zuwa sanda ya bar mulki. In ka lissafa kwana 225, magana ke akalla watanni 7 da rabi. Shi ma wannan tunda ita rashin lafiya Allah ne ke jarabar bawansa, abu ne da ɗan Najeriya zai iya kallon wannan abin. Abu na uku, honorable, Najeriya ta shiga recession, an yi mashasharar tattalin arzikin ƙasa, an yi ɗaya a 2016 aka yi wata 6, an sake yin ɗaya a shekara ta 2020. In ka haɗa sai ka ce lokacin gwamnatinsa Najeriya ta yi shekara ɗaya a cikin abin da ake cewa mashasharar tattalin arzikin ƙasa. Wannan abin da ya sa na kawo wannan hikima faɗar wannan abin, tabbas gwamnatin marigayi tsohon shugaban ƙasar Najeriya ta taka rawa gani matuƙar gaske wajen shigar Najeriya recession. Amma fa alamomin abin da kuke cewa symptoms ɗin sun gama bayyana kan ya karɓi mulkin a hannun tsohuwar gwamnati. Ɗaya daga cikin abin da ya janyo aka faɗa recession ɗin nan shine jan ƙafar da ya yi wajen naɗa ministocinsa.
Wannan ya taimaka?
Ya taimaka mana, to ba sai da ma'aikata ake yin aiki ba. To yanzu a gurguje, yawa ka gane, Yawa ka gane ko?
So nake dan ya gama dan uzurrukan sai mu ji naka. Kafin mu shiga kuma.
So a gurguje ni honorable kaɗan daga cikin alkhairansa da zan ambata wa mutane, dama an ce akwai ranar A'a, wannan ka gane wannan ina ƙoƙarin na haska wa mutane cewa ga fa wasu abubuwa ga waɗanda suke son su yankan hanzari.
Na'am. Wannan alkhairai ne ko uzurruka?
Tabbas ai ka yadda dai an yi COVID-19 watanni, it's a global abu, wannan ba wanda yake da wannan.
An yi. Uzuri ne.
Ka gane, na biyu mun yadda Najeriya an yi shekara ɗaya ana recession. Amma fa na faɗa gwamnatinsa ta taka rawa wajen shiga recession da daɗewar da aka yi a ciki. Me ya janyo jinkirin naɗa ministoci? Amma duk alamomin recession ɗin sun gama bayyana sanda gwamnatinsa ta zo. Sannan sai na ce ɗan adam ne shi kamar kowa, watansa 7 da rabi yana jinya da jigila na kai da kawo na rashin lafiya. Duk da nan in mun shiga cikin kurakurai da aka yi sai kai magana cewa yanzu duk Najeriya babu asibitin da za a duba kunnen shugaban ƙasa kan bashi da lafiya. Duk Najeriya ba kaskanci ba ne daga al'ummar Najeriya a ce tsohon shugaban ƙasarmu a clinic ya rasu ba a cikin hospital ba.
Kunne. Ba ma asibiti ba.
Wannan za mu zo kan wannan a gurguje, Malam Muzammil, saboda na bawa honorable dama, ni kaɗan daga cikin alheransa da zan ci.
Wannan su ne. A ni dokta na fi so ka ce uzuri.
Wannan A'a, to wai mutane ba suna jin mu ba.
Abin da yasa nake so ya zama uzuri, zuwan masa ya bai sani ba.
A shine dai dama abin da yake faɗa.
Shi kuma alheri da niyya musamman ya aikata.
Ka gane, na ɗaya daga ciki honorable, na gamsu yayi iyayensa wajen inganta harkar noma. Duk ɗan Najeriya ba zai manta da Anko Baruwa scheme ba. Ina zuwa.
So ai za ka shiga kuma nasarorinsa.
Ai suna ke shiga.
Yanzu so nake mu tsaya a uzurruka. Zan ji uzurrukan honorable. Sai kuma mu zo alheransa, sai kuma mu zo mu ji matsalolinsa.
To shikenan, babu wani abu.
Honorable, wasu abubuwa kai wa shugaban kasa Muhammadu Buhari uzurruka a gwamnatinsa?
To gaskiya kaga dokta
Wato da Allah afuwan kafin ka ci gaba, tun da ka ce uzuri.
Na'am.
Sannan honorable, duk maganganun nan da ake akan shugaban ƙasar Najeriya sai na ga magana ake akan mutum ɗaya tilo. Mu ƙaddara cewa ya yi laifuffuka. To ina muƙarrabansa? Ɗazu kan ka zo na zuwa nake lissafi.
Na'am.
Ina ganin in na gama zan tura ma ka wallafa a shafinku. A iya arewacin Najeriya ya ba da mukamai sama da guda 80.
A cikin
Ko ranar alkiyama ka kaddara za a tsaye da shi, ku ba za a tsaye da ku ba. Ai Allah ma cewa ya ranar alkiyama wala nas'alannal lazina ursila ilaihim wala nas'alannal mursalin.
Wannan ma uzuri.
Da ku da aka aiko wa manzannin da manzannin duk za mu tsiye ku muku tambaya. In ka kalla sama da mutum 80 ɗazu na gama rubuta su suna nan akan kwamfuta ta a ajiye. Ka kamanta an ba mu shugaban kastam, an ba mu shugaban wannan ɗin menene, ka gane, wannan ɗin ruwa wacce ta Kaduna ɗin can, ka gane, wanda ya kwamishinan 'yan sanda na ƙasa, police waye Ne namu ne, mu muke da IG, ka gane, mu muke da ministan tsaro, mu muke da Mu muke da DSS, mu muke da NIA,
Gona.
Mu muke da NIA.
Mu muke da NIA, mu muke da special advisor Monguno.
Mu muke da mu muke da NSA.
Ka gane, Mu muke da kwamishinan yaɗa labarai, mu muke da gasu Pantami, mu muke da ministan, ka gane, har Ka gane, so sannan ka gane, idan aka tashi ai ba shi kaɗai za a wannan ba, kuma kullukum ra'in ne wa kullukum mas'ulun ne an rayyatukum, kowannen ku.
Shugaban tsaro na sojoji ma.
Saboda haka wannan Nan uzuri ne.
A babin uzuri.
In ya gama sai mu shiga nasarorin. Sannan a ƙarshe, dan kada wani ya ce to wa'annan ko suna cikin wanda suka yafe ko ba su yafe ba, wannan ku ta shafa, ba wannan magana muke yi ba.
To bara mu je ga honorable. Honorable, me ka kalla shekaru 8 ɗin tsohon shugaban ƙasa marigayi Muhammadu Buhari a matsayin uzurrurruka?
To ka san a wannan tebur ɗin shekara 8 kullum muna ankarar da shi da kuma makarrabansa.
Na'am.
Kamar yanzu da dokta da yake faɗa, ba shi kaɗai ya yi mulkin nan ba. Amma shugabanci baki ɗaya ya tattara a kan tebur ɗin shugaban ƙasa, saboda mai kai Allah ya ɗora wannan nauyi na shugaban ƙasa. Ka gane, kuma kai ka naɗa, ba wani ba ne ya naɗa maka. Duk wannan na naɗa nan, ka gane, na naɗa na shugaban ƙasa, ba wani ba ne ya zaɓo mu, shi ya zaɓo su, ko ba gane ba? Wani tsari yayi, wani system yayi na zaɓo su, shi ya sani. Sannan kuma wani tsari yayi na bibiya amanar da ya ba su da amanar 'yan ƙasa, shi kuma shi ya sani, ko ba gane ba? Amma a nan muke ta ankarar da shi, ka rubuta tarihinka da alƙalami na zinari da ta watan zinari, wanda bayan ko baka nan za a ɗaga har duniya ta tashi a ce a'a, yau ga abin da Muhammadu Buhari yayi. Amma shekara 8, ka gane, na Muhammadu Buhari, to sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ka gane.
Yanke masa hukunci kenan.
A'a, misali nake faɗa maka. In ka duba a kowane ɓangare da ka ɗauko, an samu iya rauni, matuƙar rauni. Misali, in ka ɗauko, na faɗa maka dunkule, misali political arena ɗin baki ɗaya, siyasa ma da demokradiyyar, mun ɗauka in ya zo zai mata gyaran fuska, ko ba gane ba? In ka duba tattalin arziki, mun ɗauka a dunkule zai mashi gyaran fuska. In ka ɗauko ɓangaren tsaro, mun ɗauka a dunkule zai wa waɗannan ɓangare duka gyaran fuska. Ka san akwai Uwais panel report.
Justice Uwais.
West, yau na yadda za a ma gyara tafiyar demokradiyyar nan, muka ce ɗauko report ɗin ka karkaɗe dan aiwa abubuwan nan gyara, ba ai ba.
Wanda yake tambayar da ne maka da farko cewa ne wa'annan abubuwan da ka faɗa kana ganin an gaza. Wasu abubuwa za ka yi masa uzuri, misali, kafin mu shiga babin nasara da rashin nasara.
To ai misali, kamar yanzu na faɗa maka, Allah na tuba, misali kamar yadda dokta ya faɗa, misali shi yana gani akwai uzurori wanda za ka yi wa shugaban ƙasa. Na farko ina faɗa maka, kaga dokta ya kawo maganar rashin lafiya, amma ai ita gwamnati is a continuous process. In baka nan, mataimakin ka yana nan, shi yasa aka zaɓi mataimaki. Ka gane, kuma akwai abin da muke cewa policy, me ka zo da shi?
Tsari.
Ba wani tsari, kawai haka suka faɗo da ka, because duk wanda aka taho tare da shi sai da aka kakkaɓar da shi. Duk wanda suka taho, ka gane, tun daga 20, wace shekara ya shigo siyasa ne, 2012 misali.
A 2002.
Yawa, 2000.
Ko 1 ko 2, eh.
Yawa, to tun daga lokacin Yawa, to tun duk wanda aka taho da su har aka ci nasara, ba mutum ɗaya wanda ba Muhammadu Buhari ya riƙe ce zo mu ci gaba.
Shekara 2001.
Sai aka ɗauko sababbin fuska, ka gane, wanda kiɗan ka na jiyo, ka gane. Wannan yana daga cikin musifa da bala'i da ya samu a mulkin sa, wanda ba ko ɗaya wanda suka yi wannan. Kuma lokacin da yake campaign, duk waɗannan abubuwan sai da ya faɗe su, ka gane, maganar tattalin arziki da maganar darajar naira sai da ya yi ta a Sokoto, ka gane, maganar yunwa, ka gane, da ake a lokacin ma fakiti na taliya shi ya ɗaga shi a Maiduguri naira 80 ne, shi ma sai da ya zubar da hawaye ya ce ɗan Najeriya shine zai sai fakitin spaghetti naira 80, ka gane. Ya zo maganar oil subsidy.
Sai ta koma 1000.
Yawwa, sai da ta koma 1,200 ma. Saboda haka aka zo maganar, ko ba gane ba, maganar tallafi, wanda yanzu ita ce ta daje ƙasar cikin musifa, cikin bala'i. Yake cewa Allah ya nuna mishi ranar da wani zai zo gaban shi ya mishi maganar tallafi. Who is subsidizing who? Subsidy is a fraud, ka gane. Kuma man nan duk inda dan Najeriya ya saye shi sama da naira 50, an cuce shi, an zalunce shi.
A kalamansa.
Duk a waɗannan abubuwa. Amma yadda ya zo, na faɗa maka, kamar yadda ka ji dokta ya faɗa, wata 6 babu ministoci, babu komi, kawai aka dinga badan-badan, ka gane, babu wani tsari. To haka ya shigo, ka gane, babu tsari, haka ya koma babu tsari a shekara 8 ɗin nan. Kuma a shekara 4n da aka yi ana ta faɗa mishi, ka gane, a teburin nan, a different forums, a rubuce-rubuce da wannan. Amma na faɗa maka makarrabansa, kamar yadda ka ji dokta ya faɗa, ko ba gane ba, kuma kowa Allah zai tambaye shi akan abin da ya bashi kiwo. Su ma sun taka rawa 100 bisa 1000, ko ba gane ba, wurin cin amanar ƙasa. Ni dai Allah ya gafarce ni, ni dai ina tuba, Allah ya gafarce ni, ka gane. Ni dai in aka ce zan auna da gwamnatinsa da makarrabansa, ka gane, a ce misali wanda ya ɗauko team, a ce ga wani a cikin su, in za a yi maki, ka gane, a ba kowanne appointment maki, ba wanda ya ci 20%.
Ba wanda aka ba 20 cikin 100.
Ba wanda za a ba, because it's a total failure.
Kan Buhari.
Tun daga kan Buhari.
Har zuwa makamansa.
Yes.
Kowa za ka auna shi a sikeli.
A skeli.
Maki 20 cikin 100
Yawwa.
Amma kai kamar ka sauka daga cewa uzuri.
za ka ba shi.
Eh ko? Amma ka
Yana kawo uzurin ne kuma yana kawo dalilan da ya sa.
To shine dai.
Ina ka uzurin, ai uzurin da nake faɗa maka bai ɗauko na farko masu tsoron Allah ba.
Kamar wannan kamar bai da uzuri shi.
Ka gane, na ɗauko bai ɗauko A bai ɗauko masu capacity ba, ko ba gane ba.
Wannan baka da uzuri. Ba kai masa uzuri ba.
Kuma ina faɗa maka bai buɗe kunnuwansa ba, saboda shi shugabarin faɗa maka yadda mulki yake, kana da kunnuwa 1000, ka gane, kamar yadda ai ba wannan dandalin na ɗaurin ɓoye ba, Akwai different forums da rubuce-rubuce, gyara kaza, gyara kaza, gyara kaza, gyara kaza, gyara kaza.
Da rahotanni da suke zuwa teburinka.
In muka ɗauko maganar tsaro, na ɗauko maka tattalin arziki, na ɗauko maka siyasa a dunkule, ko ba gane ba, yadda aka karya darajar naira, yadda na faɗa maka ba a zo da wani tsari guda ɗaya tilo wanda aka ɗora shi ba, aka ce yau zai kai ga Najeriya ga gaci, babu wannan. Sannan in ka ɗauko, na faɗa maka uwa uba wanda shine jigon mulki ma shine tsaron ƙasa da rayukansa, ko ba gane ba, da jin daɗi da walwala. To na faɗa maka sai ya daɗa haɓaka, ya daɗa haɓaka, ya daɗa haɓaka. A lokacin ban gane uzuri ba.
Honorable, me kai masa uzuri a gwamnatinsa? Wani abu za ka kalla ka ce eh, ta wannan ɓangaren na masa uzuri, lalura ce ko ta za ta sa da yayi kaza.
To ai shine nake faɗa maka larurar ai dan uwana ya riga ya faɗa.
Dakta ya riga ya faɗa. Baka hango wasu ba?
Ko ba gani ba hango su ba, kamar da yake magana rashin lafiya. Ka gane doctor, ai na faɗa mishi akwai mataimakin shugaban ƙasa. Kundin mulki ya ce ka mika wannan ya ci gaba. Ka gane, kuma a mulkin demokradiya policy din da ka zo da shi wannan baya canjawa. Mataimakin shugaban ƙasa da ya zo ba zai canja wannan tsari da kai ba. Sannan in ka duba na faɗa maka da ya ɗauko makarabansa, ai na faɗa wa doctor. Na ce ya kamata a samu wani mechanism, ka gane, wanda zai dinga check and balances. Ministocin nan nawa ka duba ka gani fa kowannen su kusan dukkan su a team din ba wanda bai shekara takwas takwas ba.
Aka tafi gaba ɗaya.
Adamu Adamu shekararsa 8, ministan ruwa shekararsa 8. Ka gane, akwai wanda suka shekara 8, su Fashola dukkan su shekara takwas takwas, shekara takwas takwas suka yi.
Su Amaechi.
Ka gane, ba wanda aka zo aka canja shi akan
Su ya sunansa ba gwamnan banki.
gwamnan banki Emefiele, wanda da kansa yake cewa saboda lalacewa a takardar biredi ake rubuta mishi takarda ake fitar da ba maganan ma ake ba, billions of dollars ake.
Emefiele. Yanzu honorable, idan mun dawo ina so ka lissafo mun nasarorin da ka hanga a gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari.
Na'am.
Za ka lissafo mun nasarorin da ka hanga ya samu a gwamnatance.
To,
A'a, za a samu honorable.
ai ban ce maka ba za a samu ba.
Alamun ka samu da kamar babu.
To ai misali in ka duba ka gane.
A so nake in na dawo za ka bar nasarorin da ka hango ya samu.
To shikenan. To
Yanzu zan je ga dokta. Dokta, tsawon shekaru da shugaba Muhammadu Buhari marigayi ya shafe, wasu nasarori ka hango a gwamnatinsa?
To, kawai kan ne magana akan nasarori. Waɗancan abubuwan da na zayyana a farko, in ka ga dama ka kira su uzuri, in ka ga dama ka kira su shimfiɗa nake yi kan naje inda nake son naje.
Eh. To.
Amma yanzu kai tsaye ni dai na gamsu daidai gwargwado da abin da ya akan matsalar noma.
Na.
Duk ɗan Najeriya wanda ya san me yake faruwa a Najeriya ba zai manta da ƙoƙarin da gwamnatin marigayi tsohon shugaban ƙasa ta yi ba akan abin da ya shafi Anchor Borrowers Scheme. Ƙarƙashin wannan tsa'a bari
to amma ya kamata dokta ka soke
A zan mai tambaya.
a'a bari a'a bari na
akan noman shinkafa.
Noman shinkafa da alkama.
gama, bari in na gama, ka gane, in na gama za ka ba honorable dama zai ɗoro nasa wannan ɗin, ka gane.
Eh. Na'am. Yawwa. Na'am. Ni ma ina da tambaya.
A ƙarƙashin wannan tsarin gwamnatinsa ta raba rancen kuɗi ga manoma na shinkafa da masara da kama makamantansu tiriliyan 1 da kimanin miliyan 700. Bincike ya tabbatar waɗanda suka ci gajiyar manoma ƙanana da matsakaitansu, banda matsaloli wannan dama ana iya samun su, magana ake akan mutane miliyan 4,600. Duk da cewa wajen dawo da kuɗin waɗanda suka dawo da kuɗin ba su fi ka ce kaso 53 ba. Wannan abu na ɗaya kenan. Abu na biyu, duk ɗan Najeriya zai tuna da gwamnatin mai girma Janar Muhammadu Buhari, wannan tsarin da ya kawo na abin da ake cewa single treasury account a shekara ta 2015. Tabbas wannan tsarin da ya ɗore na asusun bai ɗaya, don ƙididdiga ta nuna cewa daga sanda ya ka abin zuwa shekara ta 2017, tun da 2015 ya fara mulki, Najeriya ta yi saving ɗin kuɗi kimanin tiriliyan 5 da biliyan 200. Kuma wannan tsarin ya taimaka a farkon sanda ya zo ɗin kafin abubuwan su fara rikicewa wajen taimakawa a fito da ma'aikatan bogi, wajen taimakawa a gano yadda kuɗaɗen gwamnati ake sace su da makamantansu. Ka ɗauki wannan hukumar ta EFCC da ake faɗa. In ka kamanta yadda EFCC yanzu ta rasa ƙimarta da kwarjininta da komai da komai, ba za ka kamanta ta da lokacin Janar Muhammadu Buhari ba. Daidai gwargwado hukumar EFCC ta yi ƙoƙari wajen karɓo kuɗaɗe a wajen ɓarayin gwamnati. Wannan maganar ya aka yi da kuɗin, ina suka tafi, wannan wala watakila in mun zo inda kurakurai suke. Amma dai bincike ya nuna cewa zuwa shekara ta 2020 aƙalla, tunda in ka kalla akwai alƙalai da dama da a lokacin Janar Muhammadu Buhari aka kai su kotu da manya-manyan 'yan siyasa da makamantansu. Wannan ma ni yana ɗaya daga cikin abin da nake tunawa nake kallon gwamnatinsa. Sannan in ka kalla, Malam Muzammil, wani abu da zaka iya tunawa akan ita wannan gwamnatin, gwamnatin ta yi iyayenta wajen shimfiɗa hanyoyi. Kuɗin da aka kashe wannan wani abu ne, kowa ya gamsu an kammala Jirgin ƙasan nan Kaduna zuwa Abuja, ga can su Legas yadda aka yi musu hidima da abubuwa masu kama da haka.
A'a, dokta, aka yi wa Lagos dai zuwa Ibadan.
Ai wai abin to mu kaddara.
Ai ba a Kaduna zuwa Abuja.
Wai a matsayinsa na shugaban kasa yake
Ka gane, Ka gane, ka gane, gwamnatin ta ba da mahimmanci matuƙar gaske wajen abin da ya shafi shimfiɗa abin da ake ce infrastructure.
Ai na faɗa mishi ai. Wancan gwamnatin Jonathan ita ta Kaduna zuwa
Kuɗin da aka kashe wannan wani abu ne. Sannan idan ka kalla, gwamnatin tasa ta soma yunƙuri wajen abin da ake ce economic diversification, ma'ana Najeriya ta daina dogaro ga abu guda ɗaya tilo, ɗanyen mai, a ce shi kaɗai ne hanya ɗaya tilo da zai riƙa sama wa Najeriya kuɗaɗen shiga. Idan ka duba sanda gwamnatinsa ta zo, in ka ɗauki abin da ake cewa non-oil sector na tattalin arzikin Najeriya, za ga a wannan lokacin magana ake yi a kan numfasawar ba ta fi kaso 45 ba. Amma daga sanda ya karɓi mulki zuwa shekara ta 2022, kafin ya bar ragama mulkinsa, sai da ya zamanto cewa wannan abin ya kai kimanin kaso 59, ya numfasa, an samu ƙaruwarsa a matuƙar gaske. Sannan idan ka kalla, Malam Muzammil, gwamnatinsa ta samar da sababbin jami'o'i, kwalejojin ilimi, polytechnics, ga university ta transportation, ga waccan a university ta maritime da waye da makamantansu. Duk zaka iya. Sannan ka kamanta, gwamnatinsa ta zo da reforms iri daban-daban.
Gyare-gyare.
Waccan hukuma, wani abu ma again, gwamnatinsa ta yi ƙoƙari ta yi yunƙurin ba wa ƙananan hukumomi cin gashin kansu. Tun da 1 ga watan Julai shekara ta 2029, wacce hukuma ta NFIU ta fitar da abin da ake cewa guidelines, cewa daga yanzu ba wani gwamna da ya isa ya ƙara tasrifi da kuɗaɗen ƙananan hukumomi. A cikin wannan guidelines ɗin da suka fitar, sun faɗi cewa daga yanzu duk wani shugaban ƙaramar hukuma a kowace rana, in dai cash zaka cira a banki, to kai ya gota 500,000. In ya gota haka, sai dai ka rubuta check ko ai transfer dan su bi me ake yi. Da NFIU ta fitar da wannan guidelines ɗin, gwamnoni suka je kotu. Kotu ta ce abin da NFIU ta yi daidai wa daida ne, Senate ya confirming. Amma kaga shi kuma ko gwamnatin tasa sai ta gaza wajen ɗabbaƙawa. Wai nasarar yayi ƙoƙarin sun yi attempting ɗin a yi wannan abin. Kaga gyare-gyaren da aka zo da su, matsalar zaɓe da abubuwa masu kama da ka. Amma kamar yadda na faɗa, in an je an dawo, to akwai waɗancan matsala ta tilin ƙalubale da nake son na zayyano su.
To akan wannan gaba.
Wannan ina faɗar kaɗan ne daga cikin abubuwan da ni ni a matsayina na ɗan Najeriya na gamsu cewa eh, nan wajen kaza, nan wajen kaza, nan wajen kaza.
Nasarori. Ka gamsu.
Amma in mun dawo, to kuma za ka ji.
Za a ji nasarori. Kafin na je ga honorable.
Na'am.
Dan na san honorable akwai abubuwan faɗa da yawa a bakinsa.
Na'am.
A cikin abubuwan da kake faɗa, ka ce daga nasarorin da Muhammadu Buhari ya samu, ya tara kuɗi sun kai tiriliyan nawa a wata gaba da ka faɗi wannan.
Na'am.
Tiriliyan 5.
Eh, zan ma tambaya ɗaya, amma zan so amsa ta zamanto gajeriya.
Na'am.
Duk da tarin wannan kuɗin, sai zamanto kamar ana maganin ƙaba.
Na'am.
Ka tara kuɗi, ka tafi ciwo bashi.
Na gane.
Ka tara kuɗi, ka tafi ciwo bashi. Ɗaya kenan. Noma, ka gamsu cewa yayi ƙoƙari. Amma abinci ya samu? Da abin nan da Buhari ya yi a gwamnatinsa da kace yayi ƙoƙari a noma. Wai ɗan Najeriya abinci ya samu? Shine tambaya tare.
To, ka gane, wannan kana ƙoƙarin ka tsallaka gaba ta ƙarshe.
To, na fahimta.
Ka gane? Domin nan idan an zo, wataƙila in na fara wancan, wani zai ce duk ya rushe abin da ya faɗa.
Na'am. To.
Domin yanzu in ka kalla, ba shekara 8 sai ba, a shekaru 8 sai kasafin kuɗi na tiriliyan 94 da biliyan 880. To tambaya shine, gwamnatin da ta tara ta wannan kasafin kuɗin, ya kamata a ce bashin da aka ciyo, gwamnatinsa kaɗai bashin da ta ci ya gota abin da Obasanjo ya ci, ya gota na Goodluck, ya gota na Yar'adua. Ya kamata a ce an tsinci wannan a cikin wannan ɗin.
Allah ya
Ya kamata a ce ka gaji inflation yana kaso 9, sanda ka tafi ya gota kaso 22. Wannan kamar na gaya maka, ban san mu tsallaka can. In muka dawo in muka dawo duk waɗannan maganganun, ka gane, ai yana da kyau mun faɗi alkhairai.
Matsaloli.
Ka gane, wai zancen wai ka yafe baka yafe ba, ba wannan ne abin da ya kama ba. Amma abin da muke faɗa, inda aka yi daidai gashi, maybe ni a tunani na kaza kaza kaza. Waɗancan kurakuran da za a faɗe su, ba wai so ake aibata mamaci ba, a'a, dan ku waɗannan shugabannin na yanzu na nan gaba, in kun ga dama ku izinantu, in ba ku ga dama ba ku yi ta yin abin da kuka ga dama a doron ƙasa.
Gwamnati. To Allah ya kyauta.
Wannan kawai shi ne, in an dawo zan kalli wannan.
To honorable, ka ji nasarorin da Dokta ya lissafa a matsayin gwamnatin Buhari ta samu. Haka na ƙoƙarin shigowa ma ka ce kai baka gamsu ba. Me ka kalla nasarorin gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari a shekarunsa yana rai?
To ai misali, kamar yadda ka ji dokta ya faɗa maka, ni na faɗa maka, ai na maka magana a shimfiɗa yanzu. Nake cewa kowane ɓangare ka ɗauko, misali na ɗauko maka ɓangaren tsaro, zan iya dunkule kaman abu biyar na faɗa maka.
No.
Sai ka ɗauko ɓangaren tsaro, ɓangaren siyasa, ɓangaren ilimi, ɓangaren lafiya, ɓangaren makamashi da kuma ɓangaren infrastructure.
No. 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 No.
Misali wanda ka ji dokta yana faɗa. Baki ɗaya ina faɗa maka a irin kuɗin da aka zuba, misali in ka ɗauko infrastructure ɗin, ba a kashi 10 ba na cikin aikin da aka yi.
No.
Har ya zo ya tafi ba a gama aiki na faɗa maka na titin Abuja zuwa Kano ba, misali kenan. In ka ɗauko sama, shine magana da muke energy security, wato tsaro na makamashi, har ya tafi ya zo ina faɗa maka ya samu matatan man mu suna aiki. Mutu kwakwai rai makwai, sai da ya kashe su baki ɗaya a shekara 8. In ka ɗauko alƙalmin da aka fitar na gyara su da maintenance da time da wurin Allah kaɗai san abin da aka kashe. Har ya tafi shekara 8 ba ɗaya gyararriya balle sabuwa ba. Alƙawari yayi za a janye tallafin mai duk shekara, bayan ya gyara waɗannan sai ya mana matatan mai guda ɗaya. Kaga babu wannan maganar energy security, maganar Mambila shi ma har aka tafi babu magana ta, ko ba gane ba. Wuta sai daɗa ci baya, kamar yanzu na faɗa maka a kwanakin nan hardly nake samun wuta awa 2 a awa 24, ko ba gane ba. In ka sake ɗauko sama, shine maganar lafiya. Zaka ji dokta yana magana, ka gane, asibiti matarsa ta je da na Villa, da ta je x-ray machine baya aiki, kaza baya aiki, sai ko Panadol ba sirinji, ko sai Panadol suka bata ne ita ma.
Panadol.
Eh, Panadol. Kuma asibitin nan ina faɗa maka kuɗin da aka dinga fitarwa, kamar yadda nace maka ba bibiya. Akwai lokacin da aka sa wani asibitin zunzurun kuɗi biliyan 30.
Biliyan 30.
Yes, abin da ake cewa capital expenditure. A yi wa asibitin nan babba aiki biliyan 30 ɗin nan baki ɗaya. In ka ɗauko asibitocin ƙasar nan wanda suke ƙarƙashin gwamnatin tarayya guda 36, in ka haɗo har da guda 37, a shekara 2 ba a sa musu wannan kuɗin ba wanda aka saka wannan clinic ɗin. Saboda haka aka zo aka yi COVID, a wannan zauren muka dinga zance, muka ce a dawo fa ɓangaren lafiya, saboda COVID ta yi mana izina, ta haska mana. Akwai kuɗaɗe da suke cewa sun karɓo, ko ba gane ba, na marigayi Abacha. Muka ce tunda muna da shiya guda shida a wannan zauren, ka gane, kowace shiya dala miliyan 300 ne, ka gane, ai abin da muke cewa center of excellence, kowace shiya ta ɗauki wani ciwo wanda za a ce mun yi specializing a kansa, ko ba gane ba, da kuma maganar, ka gane, ingantaccen magani, ka gane. Sannan wannan maganar lafiya nake ɗauko maka, sai zama na duk ƙasar nan a yanzu, a lokacin sa yanzu ba inda zaka je ka samu lafiya, wanda ina faɗa maka yadda ake cewa ma Allah bai mutu ba, Allah ji ransa, bai mutu ba kai Abdulsalam Abubakar shi ma an ce da waje, ka gane. Shi kuma Allah ji ran Muhammadu Buhari ba a asibiti ya rasa ba, a clinic, a clinic.
Wai mai clinic nan ne?
Wani dan guri ne dan yawa yawa.
Shaka tafi ɗakin
Amma ina faɗa maka irin dukiyar da Allah ya ba mu, ko ba gane ba, a ce har yau har gobe da muke zance babu asibiti guda ɗaya wanda zaka je ka samu lafiya. Wannan a harkar na faɗa maka lafiya baka da abin da muke cewa health security. In ka sake na faɗa maka misali, ka sake ingizo sama, ka gane, doctor is an economist, ka gane ba, har Buhari ya tafi, har ya zo ya tafi, ba abin da ake cewa baka da economic policy, babu kuma economic advisor. Kuma a constitution abin da ta ba da dama duk wani advisor baya ma ciki. Amma a tsarin kundin mulki, saboda sanin muhimmanci shine rayuwar baki da tattalin arziki, constitution ne ya ba da dama ka naɗa economic advisor. Har ya zo ya tafi ba za ka ce wane ne economic advisor ɗinsa ba. Ni dai ban sani ba, maybe doctor ya sani. In kuma yana nan is just a shadow advisor. Ba abin da ya fitar da shi guda ɗaya wanda gwamnatin ta ɗora kanta, ko ba gane ba, na fitar da arzikin daga wannan. Kamar yanzu yadda ka ji doctor yana cewa diversification, to me ake diversifying? Yanzu ka ɗauko misali rin ƙasa, shine abin da muke cewa basic industries, su ne refineries ɗinmu da magana Ajaokuta ɗin nan. A wannan program ɗin na faɗa maka ya ɗauki takardar Muhammadu Buhari yayar wannan ne ya je Ajaokuta Steel Company. Ina faɗa maka ta magana farfaɗo da Ajaokuta, wannan Dogara shi ya je yana ya je yana speaker, baka taba zuwa Ajaokuta ba ne, in ka je sai kai wa Najeriya kuka.
Tsohon shugaban majalisar
Ya je ya kuka da idansa.
Ma'aikatar da su sarrafa karafa.
Ƙarfe, kuka yayi da idansa. Sai ka je wallahi sai ka yi wa Najeriya ka ce wace irin ƙasa ce, wani irin shugabanni ya ba mu. Ya zo ya single handedly ya budget ya kai Buhari a lokacin da faɗa maka abin da aka yi za ta ci, ko ba gane ba, 500 million US dollars.
Dala miliyan 100.
500 shine zai gama ta, ko ba gane ba. Ya zo ya kawo Muhammadu Buhari.
Kuma lokacin bai kai rabin tiriliyan ba ma.
Na faɗa maka ya kawo ma budget of $1 billion, duk ma abin da zai a gama ta. Wallahi tallahi haka Muhammadu Buhari ya ɗauki takardar nan ya wurga mushi da ita, ba a yi magana Ajaokuta ba. Kuma zaluncin da suka yi, ko ba gane ba, Allah ya ji kansa da rahama. Ka san abin da ya sani kenan na ƙarshe, aka biya wani kamfani na India wanda da su suka zo Obasanjo ya ba su gurin, na faɗa maka sace mana ma injinan suka yi, amma aka haɗa baki, ko ba gane ba, da minista ɗinsa, ko ba gane ba.
Bisa zargi.
Bisa zargi, mu je a haka, ka gane, aka ba mutanen 500 million US dollars.
Na menene kuɗin?
Wai an je wai out of court settlement wanda A wajen kotu, wanda ina faɗa maka wanda ne ma kasa a kotu, ko ba gane ba, Yar'Adua tare da ƙoƙarin wannan sanata din a poti, saboda ubanta anan yayi aiki.
An yi sulhu a wajen kotu.
Ita da dinga tada magana a lokacin na gafa bala'in da yake farmana na global abin nan, global construction, global steel company, wane ne na wani macucin idan India, wani metal noti ba su zo da shi ba, amma they went away with 500 million.
Ba su zo da noti na aiki ba.
Noti.
Amma sun tafi da dala miliyan 500.
Biyar da kuma bashi ma na banko.
Gwamnati ta ba su dan a rufe baki a shiru.
Ina faɗa, a wai na faɗa maka judgment, ina faɗa maka in terms of Yawan maganar tsarin tattalin arziki na faɗa maka, wanda na faɗa maka matatun man nan kai da kanka kake shigo da man nan in terms of billions of dollars ake kashewa, babu guda ɗaya sabuwa.
Hukunci ne na kotu.
Gina sabuwar matatan man nan da gyara su ba wani dabo, ka gane? Sannan ina faɗa maka magana cin hanci da rashawa, ni dai tumi ba gwamnati, ko ba gane ba, wadda ta zo ta ɗaure wa cin hanci da rashawa gindi irin gwamnatin Muhammadu Buhari, wanda jigajigan barayi wanda aka ɗaure su ma Supreme Court ita ta ɗaure su, ko ba gane ba, sai da aka sake su. Saboda haka kowa ina faɗa maka ya dinga cin karansa babu babbaka. Aka zo aka yi bashi, ba wanda ya san wannan ma sai daga baya muke zancen na a wannan tebur ɗin, ko ba gane ba, na Ways and Means, wanda shi ya fara triggering watan hauhawar farashin kaya.
Wani bashi ne?
Ways and Means, bashi da Central Bank ta ba su.
Ta ba wa gwamnatin Na cikin gida.
Muhammadu tiriliyan 30. Na cikin gida, tiriliyan 30, Mozambique. Abinda aka iya accounting for kuɗin nan 4.5 trillion. Har yau
Ma'ana a bashin tiriliyan 30 bai fi tiriliyan 5 suka iya bayanin ga yadda suke da kuɗin ba.
aka iya accounting ba a wancan fa an biya albashi ne wannan zunzurutu na albashi ko tiriliyan 2 ko wani abu da ragowar kaza, amma ragowar tiriliyan 26, ko ba gane ba, shine ministocin nan suka afko da shi. Na faɗa maka shiga kasuwa, sayan dala, sayan properties, duk, ko ba gane ba, yana daga cikin abubuwan da suka yi triggering inflation. In kaga abin da doctor ke faɗa, yake cewa ya samu inflation, hauhawar abu a single digit, shine kaso 8 ko 9, amma sai da ya tafi ya bar shi kusan kaso 20 da wani abu. Kana ji abin da doctor ke faɗa. Saboda haka baki ɗaya na faɗa maka gwamnati ce na faɗa maka da babu check and balance. Aka zo maganar tsaro, ina so mu karkare maka ne maganar rashin tsaro a North East kawai yake, amma baki ɗaya sai da ya mamaye mana North West ɗin nan, ya zama na faɗa maka a ƙarƙashin sa. Ina faɗa maka fa, kana gani aka dinga sata kai yana Daura ma, aka zo aka ɗebi 'yan makaranta a Katsina, a Kankara. A nan faɗa maka har aka take motar shugaban ƙasa da zai je same shi. Na biyun sa abun kunya da ake shine wanda aka sace shi a railway, aka bar kurkuku a buɗe, ko ba gane ba, suka je suka ɗebi iya mutanen su. Abubuwan da nake faɗa maka baki ɗaya babu daɗi, babu daɗin ji.
Amma da yake nasara muke magana, kai masa adalci. Boko Haram ta tafi.
Inna lillahi, a'a, in ka ce ta lafa, ko ba gane ba, kuma ka gane.
To ai baka faɗi ta lafa ba, kuma nasara ake so a faɗa.
To ai na faɗa maka ai akwai difference between insurgency and insecurity, ko ba gane ba. A tsarin da aka ɗauko da ya zo ya gada a lokacin Jonathan, da ya ɗauki wannan tsarin da yanzu ta zama tarihi, amma yayi watsi da wannan tsarin, yayi fatali da wannan tsarin, ko ba gane ba, aka dinga an tayawa jami'an tsaro, ko ba gane ba, ana abin nan ina faɗa maka babu, in aka ce za a yi wannan awa ɗaya ba za ta ishe mu.
Ba za ta isa ba gaskiya, ga barista
Yawwa, sai dai yau ga barista, sai dai wani satin, ko ba gane ba, in dare da lafiya a ɗora, because na faɗa maka tarihi ce na Najeriya, ko ba gane ba, na shekara 8 wanda tarihin nan har abada ba zai manta da shi ba. Kamar yanzu na faɗa maka na Bola Ahmed Tinubu. Saboda haka duk wannan musifa da duk wannan bala'i da wannan gwamnati misali take akai, to ita ma gyauran wancan gwamnatin ne, because it's part and parcel, ko ba gane ba, ba zai taɓa wanke kansa ba har abada na kawo wannan gwamnatin da kuma abin da ta dora. Kar ka manta maganar sa yana Daura, yake cewa ku yan Najeriya ba kuma fara shan wahala ba. Haka ya faɗa mana a wannan tebur. Muka ce ash, as shugaba, as ubanmu, as kakanmu, ai wannan ma statement din bai kamata ya fito da bakin ka ba, because a lokacin duk wannan tsare-tsaren kana da dama da zaka ce kai Tinubu zo, abubuwan nan fa ba za su taɓa haifar mana da mai ido ba.
Iya ƙoƙarin
Yawan rusa darajar naira, duk da shi ya fara ta, ina faɗa maka devaluation na naira, ko ba gane ba, da wanda na faɗa maka privatization da economic policies na World Bank da IMF ɗin nan wanda muke discuss da doctor.
Allah ya kyauta. Ina gani sai mun takaita abin gabarinsa. Wai da me da me zaka yi wa Buhari uzuri a gwamnatinsa?
To, a'udhu billahi.
Sannan ka lissafo nasarorin da ka gani ya samu, sai mu koma ga dakta.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kasira. To ni da farko abin da zan ci shine Allah ya ji kansa da rahama.
Amin ya Allah, amin amin.
Allah ya yafe masa zunubansa.
Amin amin. Amin ya Allah.
Allah ya haɗa shi da ma'aiki.
Amin sallallahu alaihi wasallam.
To amma ka san shi mulki, duk sanda mutum ya yi mulki zance ne na amana.
Na'am.
Ita kuma amana da kake gani, Allah maɗaukakin sarki cewa ya bijirar da amana ga sama da ƙasa da duwar watsu, suka ƙi karɓa, suka ji tsoronta, sai ɗan adam ne i karɓa.
Na'am.
Allah ya ce innahu kana zaluman jahula, cewa shi ɗan adam mutum ne mai matuƙar jahilci da zalunci. Siffa ce da Allah ya ba ɗan adam. Kowa yana da propensity ɗin zalunci a tattare da shi. Ka gane ko? Shi shugabanci da farko, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama akwai amininsa Abu Zarr da yake cewa kada ka roƙi a zaɓe ka, kada ka ce a baka jagoranci. Idan aka baka ba kai ka karɓa ba, sai Allah ya taimake ka ka iya sauke nauyi. Amma in kai ka dinga bin mutane kwararo kwararo, kana yi wa kanka kamfen, kai mai gaskiya ne, kai mai amana ne, a zaɓe ka za ka fitar da mutane daga kunci, sai Allah ya ƙyale ka da iyawarka. Kuma annabi yake cewa shi shugabanci khizun wa nadamatin yawmal qiyama, taɓewa ne da nadama ranar alkiyama, sai wanda ya yi riko da gaskiya ya sauke nauyin da aka bashi. To saboda haka duk wanda ya mulki al'umma, mulkin da yana daga cikin tarihin al'umma, ka fuskanta ko? Saboda haka ko ka so ka yabe shi na ƙarya, ko ka so ka yi masharri, baka isa ka wanke wannan tarihin ba. Kuma in baka manta ba, honorable ya fi so dubu yana cewa tsohon shugaban ƙasa ya rubuta tarihinsa da tawadar zinare.
Ka rubuta.
Kada i rubuta ta da na toka, ya rubuta abin nan ɗin. To haka.
An daɗe ana faɗan wannan.
An daɗe ana faɗar haka, ka fuskanta ko? Kuma shi Allah maɗaukakin sarki da kake gani akan faɗa kowace irin magana, shi ne fi kowa gaskiyar zance, shi ne a hakamul hakimin. Sai yake cewa Allah baya son a faɗi dukkan mummunan magana. La yuhibbullahu jahar bisu'i min alqawli illa man zulim. Allah baya son a faɗi wata mummunan magana, amma wanda aka zalunta Allah ya bashi free hand ya amayar da abin da yake cikin zuciyarsa. To zance fa muke na tarihin Najeriya. Najeriya ce aka gurgunta ta, aka sai da gobe da jibi da gata da shekara 100 ɗin Najeriya masu zuwa. Billahi lazi duk yaran da aka haifa ababen tausayi ne, saboda an sai da yau ɗinsu, an sai da gobensu da jibi da gata. Kuma wannan rasuwar ba wanda take bakantawa rai sai ɗan Najeriya, da masu sau da masu kinsa. Masu sansa, ka gane, suna tunanin sun rabu da masoyi. Waɗanda suke ganin cewa ya ɓata musu, ita kanta mutuwar tana turko musu da ɓacin rai ne na abin da suke ganin an yi musu ba daidai ba. Wanda kuma babban wanda isha wahala a abin da ya shafi Najeriya shine talaka, da aka rusa mar tattalin arziki da gobe da jibi da zaman lafiya da tsaro. Babban wanda iji daɗin mulkin nan, ka gane ko, mutum biyu ne, hukumomi guda biyu, daga World Bank sai IMF.
Su suka ji daɗin mulkinsa.
To duk arzikin da Najeriya ta tattara, ga masana tattalin arziki a gefe na guda biyu, da dakta da honorable. Duk waɗanda tattalin arzikin da Najeriya ta tafi, 97% yana tafiya IMF da World Bank a biyan kuɗin ruwa.
Na bashi.
Najeriya da 'yan Najeriya suna tsira da 3 Cikin 100.
cikin 100.
So suka ci riba, amma ko saƙon ta'aziyya Waɗanda suke addu'a da waɗanda suke cewa Allah wadai duk 'yan Najeriya ne.
ba su turo ba.
Kuma ni a fahimta ta, in ka kalli talaka, ni dai a matsayina na talakan Najeriya, da na kalli cewa future ɗinmu ta ɓangaren lafiya, ta ɓangaren tattalin arziki, ta ɓangaren tsaro, ta ɓangaren ko'ina, yanzu a cikin gari yara an mai da su 'yan fashi da makami saboda targewar tattalin arziki, ƙwace suke da wayoyi.
Rayuwar gaba. Allah ya kyauta.
Mata an mai da su karuwan cikin gida, rawa suke a TikTok don su samu kuɗi. Ka gane, komai na makarimul akalaki ya lalace. To saboda haka ni babban ribar da zan gani shine buƙatarsa shi ta biya.
Ta me?
Over years na idawo isake mulkan Najeriya, iji daɗin kujerar mulkin shugaban ƙasa, wanda ita ce buƙatar ta yau da gobe da jibi da gata. Allah ya biya masa wannan buƙata, kuma a hakan ya samu ya sakawa makarrabansa, makusantansa, 'yan uwansa, an babba su strategic conditions. Kawai dai wannan abu ne, tarihi ne, part and parcel da ifaru ga Najeriya.
Allah ya kyauta.
Kuma duk sona da kar in faɗi gaskiya, duk mai son ibada kariya bai isa i tsaya ice a gaban Allah ba haka ba ne. A gaban Allah ba lauya.
Subhanallah.
A gaban Allah, ka gane ko, man amila salihan fali nafsihi, wanda ya kai akata nagari, ka gane, shi zai ga sakamakon sa, wanda imunana shi zai gani.
Allah ya
Allah ba azzalimi ba ne. A gaban Allah, Allah cewa i mawazinil qisdi, ma'aunai na adalci ake sawa ranar alkiyama, kuma ba zalunci a ranar.
Allah ya
Saboda haka amma addu'a ba za mu daina ba. Allah ya yafe masa, Allah ya masa afuwa.
Dokta, menene matsalolin da ka hango a gwamnatin shugaba Buhari?
To ga shi dama kai ma tun a muƙaddimar da kai a farko ai ka faɗa ko? Ka ce mix wannan. Wato ni honorable, idan ka kalli wannan shekaru 8 da aka yi, ka dai ji na faɗa mana cewa in kai ƙididdigar shekaru 8 iya kasafin kuɗi, ya yi kasafin kuɗi na tiriliyan 94 da biliyan 880. Sai ka ce ya kamata a wannan kuɗaɗen bai asibitin da shi za a duba lafiyarsa ba. Sannan in ka kalla, kamar yadda honorable ya so mu faɗa, duk ɗan Najeriya ba zai manta da cewa a gwamnatin marigayi tsohon shugaban ƙasar Najeriya aka ce fanar da NNPC ba. Duk ɗan Najeriya ba zai manta cewa a gwamnatin tsohon shugaban ƙasar Najeriya aka janye tallafin man fetur, aka dawo aka yi amai aka lashe, wai an dari kabari, suka yi ta turanci, suka yi ta nemo kalmomin ƙarya jagorin gurin gwamnati a wannan lokacin. Duk ɗan Najeriya ba zai manta da an janye tallafin mai ba, an yi ƙarin kuɗin mai. Duk ɗan Najeriya ba zai manta cewa sun ce sun ɗauki tiriliyan 8 sun biya kuɗin subsidy. Na ji daɗin wata magana da barista yi sanda mai girma Janar Muhammad Buhari, Allah ya ji kansa, Allah ya masa rahama, ya karɓi gwamnati, Najeriya tana ɗaukan kaso 29 na abin da ta samu take biyan bashi. Sanda Kaji, Sanda ya zo Sanda ya zo In ka ɗauki abin da ake cewa revenue to debt servicing, ma'ana abin da muke samu a Najeriya sanda gwamnatin ta zo, kaso 29 ne ke tafiya biyan bashi.
Kaso 90. Okay, to to. Na'am. Na'am.
Ka gane abin da ka gane, naira ɗaya muna biyan kaman kwabo 30 ne.
Amma sanda ya kammala, sanda ya kammala, ka gane, sanda sanda ya kammala, Najeriya tana ɗaukan kaso 96 tana biyan bashi da shi.
Na'am. Na'am.
Ka ji fa, sanda suka zo kaso 29 ne kacal yake tafiya wajen mai biyan bashi.
Kuɗin ruwa.
Kuɗin ruwa.
Kuɗin ruwan ba. La haula.
Ka gane, amma sanda gwamnatin ta tafi sai da ya kai kaso 96. Duk ɗan Najeriya ba zai manta da wannan ba. Duk ɗan Najeriya, duk ɗan Najeriya.
Dokta, ka kare wa ɗan Najeriya bayani ba kuɗin muke biya ba.
Eh, a wannan ai wannan duk kayi musu wannan karatun a baya.
Kuɗin ruwa. Eh,
Duk ɗan Najeriya ba zai manta da ƙarin kaso 50 da gwamnatinsa ta yi ba na harajin kayayyaki da aikace-aikace. Sanda ya zo VAT kaso 5 ne, ya ƙara shi da kaso 50 ya koma kaso bakwai da ɗigo biyar.
Da rabi.
Wannan abin ne ya sa sai hawa farashin kayayyaki aka samu tashin goron zabi. Sanda ya zo a 2015 magana ake akan single digit kaso 9, amma sanda gwamnatin ta tafi magana ake akan kaso 22 ko sama da haka. Duk ɗan Najeriya ba zai manta da wahalar da malaman jami'a suka sha ba. Watanni 9 wata
Ba albashi.
Ba albashi.
babbar wata sallah da ta zo, wai da aka tashi ba da goron sallah ga malaman jami'a, sai Malam Garba Shehu ya fito da katina a nan muka da kai, wai enough is enough wai.
Wai abin da kuke ya isa haka.
Eh, wata 9 ba albashi, wasu sun mutu, sallah ta zo mutum ba zai iya layya ba, wasu sun zama mabarata. Duk ɗan Najeriya wallahi ba zai manta da wannan abin da aka ba. Ka san wani abu ba, sanda gwamnatin nan ta zo daga shekara ta 2001 zuwa shekara ta 2014, duk shekara tattalin arzikin Najeriya yana abin da muke cewa average growth rate din yana kaiwa kaso 7. Amma tun da gwamnatin ta zo har ta tafi yana tafiya ne kaso 1 zuwa kaso 1.4. Duk ɗan Najeriya ba zai, ni ina jin kusan tun kan a haife ni ko an haife ni da irin ka ce shekara 2, 3, 4, sanda aka yi abin da ake cewa recession, mashasharar tattalin arziki, mu kanmu da a takarda muke karantawa, amma gwamnatinsa sai da Najeriya ta shiga mashasharar tattalin arziki har sau biyu.
Subhanallah. La haula la haula la quwwata.
Shekara ta 2016 aka yi wata 6, shekara ta 2020 aka ƙara zuwa aka yi wani watanni 6. Duk ɗan Najeriya ba zai manta da ɗimbin tilin basussukan da aka wannan ba. Duk da yanzu ita wannan gwamnatin da take ci yanzu ya rage naku zuwa ƙarshen shekarar nan bashin da wannan gwamnatin fa iya shekara 2 fa
Ta ninka, ta ninka.
Eh.
ita ta kai tiriliyan 100.
La haula.
Amma tambayar waye koya mata ɗabi'ar?
La haula.
Ba hudawa aka yi a ga jini ba.
Gwamnati aka ga jini ba, abin da ya faru
La haula la quwwata illa billah.
Ka gane, a yanzu kai da kake zaune a nan, in ƙarshen shekarar nan ta zo ana bin ka bashi ya gota miliyan 1, yaran ka nawa?
muna kan
To, kowa
Ka bar su a huɗu plus u ana bin ka nawa?
miliyan 5.
Da ɗoriya ni ka haɗo na ka damun ni ma a ɗora ana bina ba shikenan ba.
La haula la quwwata illa billah.
Honorable, a ci gaba da tafiya aka ba. Ka gane ko?
La haula la quwwata.
So abin duk da muke faɗa, saƙon fa guda ɗaya ne kacal. Barista ya faɗa, honorable ya faɗa. Ba zuwa akai a aibata ko mamaci ko abin da muke faɗa guda ɗaya. Duk waɗannan kurakuran da muke faɗa fa abu guda ɗaya ne. Ku waɗannan shugabannin na yanzu ya rage naku in kun ga dama ku aikata alkhairi.
Ku gyara.
Ya rage naku. Wannan duk abin nan da muke faɗa ai mun faɗe su a baya.
Kuma a wannan gabar, Dakta, zan so ka faɗi wani abu da kace ya rage nasu.
Tarihi ne. Eh, na'am. Eh.
Shugaban ƙasa yana zaune, gagawar tsohon shugaban ƙasa a zaune.
Eh, eh.
A gabansa aka sa mai ƙasa aka binne shi.
Eh, eh.
Gwamnoni, ministoci, kowa yana ɗiban ƙasa yana sawa.
Eh, eh, eh. Kuma dai wannan fallin kafanin irin wanda za a sa kowa ne a cikinmu. Saboda haka ya rage nasu, in a hasantum a hasantum li anfusikum wa in asatun falaha. Da abin da kuka ga dama faqdi ma anta qaf ko inna ma taqdi hazil haya, duk abin da kuka ga dama ku aikata. Kafin barista ya shigo na faɗa duk wannan abin da ake na faɗa. Sannan duk ministocin nan na Buhari, ku bar ganin duk maganar da ake yi ba a wannan ɗin ku, wallahi duk ƙarya kuke. Ranar alkiyama Allah ya faɗa, wala nas'alanna allazina ursila ilayhim wa wala nas'alanna mursalin. Ku ɗin ma kowannen ku ɗazu nake faɗa duk wa'annan abubuwan da ake faɗa. Fatan mu kamar yadda ba ai da muka zo da farko mun faɗa, Allah ya ji kansa, Allah ya masa rahama, Allah ya sa aljanna ce makomarsa, Allah ya ba iyalansa haƙurin juriya.
Allah ya yafe masa.
Dama dai aljannan nan in aka yi keke da keke ba wanda ma zai shiga cikinta.
Ita ake nema. Ba mai shiga.
A Iya ni'imomin da Allah ya mana, amma wannan fa ba zai hana a yanzu idan ka kalla zumar da aka lasa wa 'yan Najeriya a baki suka riƙa sai baba sai baba. Ka koma 1983, 1985, ɗaya daga cikin bajintar da ya yi, ai International Monetary Fund ɗin sun zo da buƙatar bashin, ya ce ba zai karɓa ba.
A wancan lokacin.
Sun zo kuma wani abu da na tuna, ka san a nan mun faɗi cewa a shekaru 8 ɗinsa da ya yi, naira ta rasa darajar ta fiye da kaso 70.
Kwarai da gaske.
La haula wala quwwata, so 70.
Sau Fiye da kaso 70 ta rasa darajar ta.
Fiye da.
Ba a taɓa samun wannan a tarihin Najeriya ba. A nan ɗin nan ina da clip da shugaban ƙasa, Allah ya ji kansa, yake cewa 'yan Najeriya, mun muku alƙawarin cewa ba za ku riƙa kwana da yunwa ba.
La haula wala quwwata.
Ina da clip a nan, shugaban ƙasa ya ce matuƙar muka zo maganar asibiti da waye da duk wannan abin ya zama tarihi.
Dakta, ba lokaci.
Sanda ake yaƙin neman zaɓe, ka gane, sanda ake yaƙin neman zaɓe, shugaban ƙasa abin da yake faɗa, duk wani bincike ma da aka yi ba amfani da shi ba, mu idan mun zo za mu yi.
Zai mai da naira daidai daraja kan ne da kafaɗa da kafaɗa da dala.
To Dakta, zan tsaye da kai a nan.
Saboda haka saƙon mu, Allah ya ji kansa, Allah ya masa rahama. Wayannan shugabannin, na ji daɗi shugaban ƙasar musulmi ne, kan a ɗau gawar a sa a kabari sai da ya je ya yi wannan ɗinsa. Kaga dai wai farin ƙyallen ma mai ratsin Najeriya ba za a iya saka da shi a kabari ba.
Sai da aka cire shi.
Farin likafanin nan ne dai, ai mutuwa wa'azi ce, ya rage muku waɗannan shugabannin duk ku gama duk abin, ba fa wanda za a sa shi a cikin kabari da koda dala guda ɗaya.
To Allah ya kyauta.
Babu. Ka gani dai a dauran inda yake sa kujera yake zama ya gana da abokanansa na primary school, daidai wajen aka haƙa masa kabari. Idan za ku izinantu ko idan za mu izinantu ga baki ɗayan mu mu izinantu, amma wannan tarihin kamar yadda aka faɗe shi, to har abada tarihi yana nan.
To Allah ya kyauta.
Kuma na san kamar yadda hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam tabbatar, kowannen mu da a ce bayan in ka mutu za a dawo da kai, sai kai fatan ina ma kaza, ina ma kaza, ina ma kaza.
A baka dama. To Allah ya kyauta, Dakta.
Wannan shine abin da zan
Honorable, me ka hango matsaloli tun da ɗazu an fafaɗi nasarori da abuwa? Ina ka hango matsaloli?
To ai dama ni na faɗa maka ai. Misali na faɗa maka ai gwamnatin Muhammadu Buhari da shi da gwamnatocinsa, ko ba gane, da makarrabansa, kamar yadda dokta ya faɗa, ai sun mumbukum suka zama, ba sa ji ba sa gani. Ba abin da na faɗa maka suka sa gaba shine abin da muke cewa economic terrorism, ko ba gane ba, ta'addanci ake wa tattalin arzikin nan kaman ba gobe. Dukkan su na faɗa maka ba wanda ina faɗa maka zai zo nan teburin ko ya ji ne ko ya gani ko ya ce bai saci kuɗin al'ummar ƙasar nan ba, ƙarya yake. Bai kuma ci amana ƙasar nan ba, ƙarya yake. Kuma yadda ka ji dokta ya faɗa, za mu je gaban Ubangiji kuma za mu tsaya da su. Babu wanda ya yi wa ƙasar nan a cikin makarrabansa, ministocinsa adalci, babu wallahi, babu. Ina faɗa maka da zaka ce a ni ban yarda da tsarin da na resigning saboda ba daidai ake tafiya ba. Amma ina faɗa maka babu wanda bai ɗebi kuɗin Najeriya ba.
Na ji wani ya ce wai na wani an samu ministoci da suke kuka kafin su shiga gwamnati.
Ina ƙwarai da gaske sun ɗebi kuɗi, ko ba gane ba, malala gashin tinkiya gani suke, sun yi wa 'ya'yansu, sun yi wa jikokinsu, sun yi tattaɓa kuɗinsu, sun hau abin da Bahaushe ke cewa na hau tudun na tsira, ko ba gane ba. Duk abin da ka sani Allah yana wa ɗan adam uzuri, amma baya wa ɗan adam uzuri wurin mutuwa. Duk abin da ka sani Allah zai maka uzuri banda mutuwa, in ta zo sai ka tafi. To kamar yadda ka ji dokta ya faɗa, wannan babban wa'azi ne gare mu, gare su baki ɗaya. Ku zo banda wannan na faɗa maka ba ma wanda yake bakanta min rai irin kuma gwamnatocin arewa. Ina faɗa maka Microsoft a dunkule, ina faɗa maka wanda baki ɗaya tattalin arzikin baki ɗaya a yau a gobe kullum mutum waye waye gari shi ƙoƙari yake kullum ya zai kassara tattalin arzikin mutanensa, ya zai tsiya ta al'ummarsa, ya zai talauta su. Kullum kana mai da kana pulverizing ɗin al'ummarka baki ɗaya. Gwamnatocin arewa babu wanda ya fita zaka 24 hours, ko ba gane ba, ya kake pulverizing ɗin al'ummarka kamar yadda ka faɗa. Kyallen ma ba za a tafi da kai ba. Gwamnati shi an sa mashi kyalle ma kore da ƙarshe aka cire na tutar Najeriya. In gwamna ne ko ba a sa maka wata tutar Najeriya, wannan matsayinsa ne na shugaban ƙasa. Yadda ka zo haka za ka tafi, ka gane? Ba wanda bai mutu ba. Yau babu Yar'adua, yau babu Janar Sani Abacha, yau babu Shehu Shagari, yau ina gani wanda ya rai ba Murtala, Allah ji kansa.
Ba Murtala, ba Sardauna, Tafawa Balewa, Ironsi.
In a ɓangaren kudu ne babu Shonan kan, to dukkan su babu su, ko ba gane ba. Amma abin da suka shuka na alheri har abadan abidi na yana nan, Sardauna, su Malam Aminu Kano, ko ba gane ba. Amma yau kullun ka mutu, misali a ce gwamna ka mutu tir, sanata ka mutu tir, wata ɗaya biyu ma an manta da kai. Duk wannan ya ishe mu ishara, kuma ba wanda zai zauna da kai a kabarin nan.
Kuma nauyin nan na shekaru da ka ɗauka.
Yana nan, ka gane, yana nan. Amma in ka duba irin musifa da bala'o'in da dokta ya dinga lissafowa na inflation na wannan, kuma na faɗa maka ba abin da ban faɗa musu a wannan tebur ɗin ba, kuma babu ƙarya a ciki, babu shari. Kuma na faɗa maka kamar yadda na faɗa maka a wancan program last week, na ce a yau ka ba doctor economic advisor ko minister na coordinating minister, ba shi wata 6, na rantsi maka da Allah ya ajiye wancan policies na World Bank da IMF, ƙasar nan za ta dawo cikin hayyacinta.
Ai mu ma fata ka ban mu mu tafi aka kawai.
A makaranta.
Ai nauyi ne zai ma yawa ko ba ka ba wallahi ni ba na so.
Ha, to ai misali, ko ba gane ba, ka gane misali nake faɗa,
Wallahi duk wanda ya mu wannan addu'a ba na kawai iya a hakan ma
Dokta ya ce baya so.
ka gane misali, eh,
ba na so kama
Sai dai ko barista ministan shari'a wata kila.
wani
Na.
duk ku wuce muna bai ana tantance mu.
Kai ma baka so?
Ba na so wallahi, can da suka da su kai kasuwa.
ka gane, To ka ga irin
Eh.
A ba malam.
abubuwan, ko Ba gane ba, da duk muka dinga faɗa, rubuta tarihinka da zinari, babu wani abin dabo, ba abin da Bature zai maka, babu abin da World Bank za ta maka. Yanzu shugaban ƙasar Iran zai tafi Ingila neman magani? Shugaban ƙasar Iran zai tafi? Ina tambayar ka.
Femi Adesina ya ce Wata magana na gani, Femi Adesina mai magana da yawun shugaban kasa Buhari ya ce da ba su kai Buhari Ingila da wuri ba, da a Najeriya suka bashi da tuni ya mutu.
Ko Saudiya ba zai je.
To wannan Ta ba musulmi ba ne ai.
Yake ba musulmi ba ne. Mai uzuri.
Kwarai da gaske, da kuma na faɗa maka ya san ai ba abin da suka aikata na alheri.
Ai wai ina abin da mutanen suna faɗa, sun san ba su yi komai na lafiya ba kenan.
That is what ai
Haka na ji wasu suna faɗa. Shin hakan ne?
To ai haka din ne. Me suka yi? Na faɗa maka COVID ta ishi mana izina. Na faɗa maka akwai kuɗi da aka kawo 300 million US dollars. Ba wanda zai account for 1 naira a yanzu a cikin su. Da ministan lafiya Da ministan justice din da duka, ba wanda zai iya account da Allah ji kare Muhammadu Buhari.
Ma'ana su faɗi inda take.
Me ake wa 'yan Najeriya amfani da dala miliyan 300? Babu ita. Wanda muka ce a wannan tebur din a saka ta a ɓangaren lafiya. Ko ba gane ba? Sannan a farfado abin da muke cewa pharmaceutical industries din, a daina barin inyamurai, ko ba gane ba, da indiyoyi da 'yan China, ko ba gane ba, suna kawo mana magani substandard. Ka gane, suna kawo mana ƙwaya substandard, ba inganci, kamar yadda ake kama kamar fetur har gobe kake sha, ake maka tace shi aka sannan substandard.
wanda bai
Haka magungunan nan a zo a fitar da wannan duk a wannan tebur din mun faɗa mishi farfado da wannan. Ka gane, eh, abin da muke cewa ka ɗauko team na masana yadda duk za a yi waɗannan setting up. Yanzu in ka je Egypt, doctor ya jejje, duk magungunan za ga made in Egypt ne, duka magungunan su. Ka zo ka ga billions of naira da muke kai musu na magani zuwa neman magani Egypt. In ka tafi inda duk magungunan su ne. Ka je Pakistan ma, wanda na faɗa maka ta kai yawan population ɗin mu, duk magungunan su na Pakistan ne. Kuma ba wani shugaban ƙasar Pakistan har gobe da zai tafi maka Babu wallahi, saboda sun yi developing wannan sector din, babu wani dabo.
Ingila neman lafiya.
Amma ina faɗa maka yau kullun likitocin mu jafa suke, a gama training ɗinsu a Najeriya su gudu, a gama training ɗinsu su gudu ƙasashen waje aiki. Ka gani, kuma ina faɗa maka duk duniya.
Dan Allah, maganar da kai, aka ɗibi dukiyar 'yan Najeriya, ka tuna gwamnan Filatan nan da wancan ɗaya gwamnan, aka kai su kotu.
Jolly Nyame da Joshua Dariye.
Akwai ɗayan ma Uja Kalu yake kowaye, wai fa Supreme Court ta ba da verdict suna gidan maza a zaune fa, wai sai ga su malamai sun kawo takarda presidential, wai pardon an yafe musu.
Shugaban kasa ya yafe musu.
Mu ba mu da haƙƙi mu 'yan Najeriya? Ya tarihi zai manta da wannan abu?
Allah ya kyauta.
Barayi, ku yi sata, ku talauta ƙasa, a yi muku hukunci, an gama fa an kai su. To wai idan an san za a yafe musu, barista, me na ɗibar dukiyar 'yan Najeriya a tafi kotu da ɗaya ta biyu? Nawa aka ba lauyoyin da suka yi wannan aikin? Aka yi hukunci, an fa gama hukunci fa, an tsare su. Wai kawai shugaban ƙasa wai an ya kuma da aka zo kawai an yafe musu, ba a faɗi me yasa aka yafe musu ba.
Suna tsare.
Sun tuba ne? In sun tuba, sun dawo da dukiyar da suka sata.
Su kuma sauran barayin akuyoyi.
Kuma ka ce wai tarihi ya manta da wa'annan abubuwan, ba za yi ba.
Honorable, da za ka karkare.
To ina faɗa maka dai abin da zan karkare, mutuwa dai ta zame mana baki ɗaya darasi. Ko ba gane ba, ko ba jima ko ba daɗe, Allah subhanahu wataala mahalicci mu yana madakata, yana jiran kowa. Za mu zo mu tarar da shi. Saboda haka kamar yadda na faɗa maka, shugabancin nan na faɗa maka yau ka tafi ana kuka ana alhini, ko ba gane ba, shine shugaba. In ka ɗauko kamar yanzu waɗannan da abin nan yanzu yau barin baka example, shugaban Burkina Faso, wannan yaron Ibrahim Traore, a ce yau ya faɗi ya mutu, za ga yadda ƙasa za ta zama stand still.
Ta tsaya cak.
Cak. Misali yau ka ɗauko, tun ba musulmi ba ma, Paul Kagame yadda yawa ƙasarsa. Yau ka ɗauki wannan gode shi ya mutu matan Magufuli na Tanzania. Ina faɗa maka example ne na waɗannan shugabanni, ko ba gane ba, wanda ake alfahari da su, ka gane. Amma ka zo na faɗa maka ka jagoranci, ko ba gane ba, kamar kassara tattalin arzikin ka tare da makiya har abadan abadi na Bature ba zai so ka ba, bai hude ba zai so ka ba, abin da zaka ka burge shi, dabbar sama ta fi ka daraja har gobe.
Barista, kai mai ka hango matsaloli da zaka faɗo su kuma ka karkare mana shirin.
A da farko matsaloli ga sunan tili, amma kafin in je nan zan magana guda ɗaya. Akwai hadisin ma'aiki sallallahu alaihi wasallama da yake cewa kafabil mauti wa'izan, cewa mutuwa ta isa mai wa'azi. To ga jagororinmu nake son su yi karatu ta nutsu da mu kanmu al'umma. Wannan mutuwar ta zame musu aya, su masu riƙe da tasarrafi da dukiya da gudanar da al'amuran al'umma. Yanzu su Nelson Mandela shekaru suka yi da rasuwa. Nelson Mandela sai da i shekara 27 a kurkuku. Hankoran da ike yi ya fitar da al'ummarsa daga cikin ƙangin rayuwa i kai su ni'ima. Allah i ba shi dama. Amma kujerar mulkin bacin ya shekara 27 a kurkuku da i hau, sai i ce gwamnati zai yi ta haɗakar kai.
Kuma ya tenuwa ɗaya.
Ya tenuwa ɗaya, ice ba zai ƙara ba saboda shekarunsa sun ja, ba zai iya gudanar ba, kuzari ba, abubuwa. Har yau shugabannin da duk ragowar shugabanninmu suke son su haɗu da su su yi hoto shine shugabannin Amerika, wanda ka san shugabannin ƙasashen bakan fata babban burin su shiga cikin waɗannan a yi hoto da su.
Barista, ban katse ga wulakancin da musu ba kwanan nan guda biyu da suka je.
Shi Trump?
Shi Trump ai wulakancin ya isa.
Har cewa yake da shugaban Liberia, a dama kai karatu na ga kana magana da polished English. To irin waɗannan shugabannin, Bush zai kai ziyara.
South Africa, Nelson Mandela ya ce ba zai taɓa tsayawa i zauna ƙasa da ɗan daba irin mutumin Bush ba da izubar da jinin bayin Allah ba gaira ba dalili. Jirgin Bush yana tahowa South Africa, na Mandela yana tashi. Sun tsaya sun yi wa al'ummar su aiki. Kullum duk duniya, a siyasar duniya dai, a siyasar duniya ba wani mutum da zaka kawo a ɗan wannan tsukin karnin, a wannan karnin da Mandela iraye a ciki mai mutuncinsa a siyasar duniya. Saboda duk duniya, a siyasa dai ta duniya nake gaya ma, saboda mai al'ummar sai tsaya yi wa aiki.
Kuma wallahi Kuma billahi azim barista, sai ka tunan da wani abu.
Mu kuma jagororinmu.
Wallahi a su India idan ka je manyan gurare sai ga hoton Nelson Mandela.
Subhanallah.
Billahi azim na shiga wata labirari na ga katan hotonsa. Wani ba India ya tambaye ni wai is Nigeria in South Africa? Ban san sanda na zage shi da.
Wai Najeriya a cikin South Africa take, ya ce ma.
Eh.
To mu kuma jagororinmu burinsu su samu dama su sai da Najeriya, su gurgunta ta, su kassara ta. To kiran da nake so in yi, su South Africa in aka faɗi su Mandela, maulidi suke yi akan su Mandela. Amma mu kuma nan wa'azin da nake so al'umma su wa'azanzu masu mulki. Abin takaici ne a ce yau jagora ya mutu, wanda ake ganin mumini, al'umma suna murna, suna celebration. Ba a murnan mutuwa. Amma wannan yana alamta ma ba a yi wa al'umma adalci ba. An cutar da talakawa, an kassara rayuwarsu. To ku masu mulki da kuke kai, ku tabbatar wallahi idan ba ku canja ba za ku mutu, za ku bar danginku da 'ya'yanku da ciwon zuciya.
Allah ya kyauta.
'Ya'yanku suna kallon waya ana murnar babansu ya rasu, ana murnar Allah isa kowa da babansu mummunan azaba tun a duniya. To saboda ku kiyara.
Allah ya
Shi kuma adalci, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce duk wanda aka bawa shugabancin al'umma a ranar alkiyama a kunkunce za a zo da shi a mararraka. Ka gane ko? Adalcinsa ne zai warware shi. Kuma a ranar alkiyama ina gaya ma ba wani malami, ba wani lauya da zai zo ice wai ya baka kariya.
Allah ya kyauta.
Aikinka shi zai kuɓutar da kai.
Allah ya kyauta.
To saboda haka wannan yi kira, final kira da zan yi. Masu mulki ne yanzu, ko azantu, ku ji tsoron Allah, ku ɗau gabarar da za ku alkinta rayuwar talakawan da suka baku amana.
To mai sauraro, A nan muka kawo ƙarshen shirin ɗaurin ɓoye.
Cin amana.
Honorable, Allah mai da kai gida lafiya.
Amin da Rasulullahi.
Barista, Allah mai da kai gida lafiya.
Assalamu alaikum.
Dokta, Allah ya tsare.
To assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Mai sauraro, hikimar shirin yau na yau shine domin a wa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari addu'a Allah ya ji kansa. Wannan shine abin da ɗaurin ɓoye ke faɗa, Allah ya ji kansa, Allah ya ji kansa, Allah ya yafe masa. Su kuma shugabanni da suke da iko a yanzu, wannan ya zama musu darasi da izina. A madadin Abba Haruna Idris wanda yake tace sautin domin shirin ya zo gare ku, Muzammil Ibrahim ya kasai da na gabatar nake cewa wassalamu alaikum.